Ai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Ƙungiyar Amnesty International ta yi iƙirarin cewa fararen hula fiye da 10,000 sun mutu a hannun jami'an tsaron Najeriya. Yau ake kawo ƙarshen gangamin yaƙin neman zaɓen Ghana gabanin buɗe rumfunan zaɓe a gobe Asabar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi zama na musamman kan dawowar yaƙin Siriya da tuni ya ta gayyara tarin iyalai. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce kimanin fararen hula 10,000 ne suka rasa ransu a hannun jami'an sojojin Najeriya tun bayan fara yaƙin Boko Haram a shiyar arewa maso gabashin ƙasar. Shugaban ƙungiyar a Najeriya, Malam Isa Sanusi ne ya bayyana haka a birnin Maiduguri na jihar Borno, inda ya ce a lokuta da dama jami'an sojojin Najeriya na mu'amalantar duk wani da ya fito daga yankin da mayaƙan Boko Haram suke tamkar mamban ƙungiyar ta masu tayar da kayar baya ne. Ga dai karin bayanin abin da yake cewa.
Dubban mutane sun mutu a hannun sojoji. Boko Haram sun kashe mutane. Adadin mutanen da suka mutu gaskiya Allah ne ya san iyakacinsu, amma dai kiyasi shine 10,000 ɗin. Saboda haka mu kuma a kullum muna ganin cewar 1,000, 2,000, 3,000 har 10,000 wannan ba abun wasa ba ne, abun tashin hankali ne. Duk mutumin da yake da rai kuma ɗan adam ne ya kamata ya sani akan cewa wannan matsala ce ba wai ta waɗanda aka kashe ba, ta ɗan adam gaba ɗaya ce. Da haka muke cewa a yi bincike, domin idan ana maganar wannan rikici ya ƙare, rikicin bai ƙare ba idan har ba a yi gaskiya, an yi adalci, an yi bincike, an gano ta yaya waɗannan mutane suka mutu, waye ya kashe su, me ya faru. Idan ba a yi wannan binciken ba, to duk abin da za a yi ba zai yi ma'ana ba. Fararen hula sun fi yawa. Kuma mu a tsarin aikinmu idan har ana yaƙi wasu suka ɗau makami, ba ma tsayawa mu duba mu ce ai an kashe wani, an kashe wani, domin haka yaƙi yake. To abin da muke magana fararen hula ne muke magana gaskiya, ba wai waɗanda aka kashe su a fagen daga ba.
Kalaman Malam Isa Sanusi. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya ASUU ta roƙi gwamnatin ƙasar kan kada ta rushe asusun tallafawa manyan makarantu na ƙasar da ake kira TETFund. Lura da yadda ya shafe tsawon shekaru 30 da suka gabata yana agazawa tsarin ilimi a manyan matakai. Asusun wato ASUU ta yi gargaɗin cewa rushe asusun kai tsaye zai ta gayyara jami'o'in Najeriya. A Najeriya dai mahukuntan ƙasar sun fara janye ko kuma korar duk wasu ma'aikata da ke da shaidar karatu daga ƙasashen Togo da Benin bayan badakalar da ta biyo bayan yadda wasu ɗalibai ke shiga ƙasashen tare da samun shaidar karatu na bogi ko kuma karatu marar inganci. Wani mataki dai tuni ya shafi ɗimbin ma'aikata a sassan ƙasar ta yammacin Afirka wadda kuma ke fama da taɓarɓarewar tsarin ilimi. A wani mataki na shirye-shiryen gudanar da babban taron ƙasa wanda zai buɗe hanyar miƙa mulki ga farar hula, Firaministan Jamhuriyar Nijar Ali Lamine Zeine ya yi wata ganawa da wakilan ɓangarori daban-daban na al'ummar ƙasar a fadarsa da ke birnin Yamai. Alhaji Dauda Tankama ɗan rajin kare haƙƙin ɗan adam ne a jamhuriyar ta Nijar, ya kuma yi mana tsokaci kan wannan zama.
Wannan tsari da aka yi tsari ne mai kyau. Wannan gamuwa ta firaminista da kowane jihohi, jiha ta Nijar, jiha takwas suka ba da mutane biyu wanda za a zuwa a tsara. Aka yi kwamiti wanda zai tsara zama da za a yi na ƙasa a gaba. Dama na ai ba bako ba ne, saboda duka makwabtanmu kowa ya shi mun san za a yin shi, saboda zama ne wanda za a yi a tsara wannan, su za su tsara kwamiti tsarin zama wancan da za a yi na gaba. To zama na gaba kuma shi zai ba da dama a zo a yi dokoki, a gyara dokoki duka na ƙasa kashi-kashi, bangare-bangare, wanda za su samu ɗauki abu ƙibla, wanda ake iya zuwa a yi kundin tsari na ƙasa wanda zai ba mu dama ba kai na Turai ba, mu zo mai aiki da al'adunmu da irin abubuwan da muke gani yana gyara mu, ba wanda ke gyara tura mulkin mallaka ba. Wannan zaman zai gyara abubuwa da yawa a cikin tahiya.
Kalaman Alhaji Dauda Tankama. A yau ake kawo ƙarshen gangamin yaƙin neman zaɓe a Ghana, inda ƙasar za ta gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki. Kuma tuni manyan jam'iyyun siyasar ƙasar biyu na NDC da NPP mai mulki ke kira ga matsugunan wato zangon ƙasar da su mara musu baya. Wakilinmu daga Ghana Shamun Bako ya haɗa mana rahoto.
A yau ne ake kawo ƙarshen gangamin yaƙin neman zaɓe a ƙasar Ghana.
John Dramani Mahama na jam'iyyar NDC na ci gaba da fitar da bayanai zuwa ga ilahirin al'ummar Zango.
Yaranmu waɗanda ba su iya sun shiga university ko College of Education, su ma sun je su koyo aikin hannunsu, su ma su samu aiki su yi. Don shi in za mu gina technical vocational schools ga, za mu duba Muslim communities na wurin su, mu sa technical vocational school wurin, su ma su samu amfani.
Sai dai a gefe ɗaya, ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar NPP mai ci yanzu, Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia, shi ɗin ma ya isar da sako zuwa ga ilahirin al'ummar ƙasar Ghana.
Ina kawo roƙo wurinku da gudun Allah, wai ku mara mini baya. Ina so in Allah ya yarda in zo in yi President of the Republic of Ghana. Aikin da na yi so far na yi ifike haka. Na so mu kawo sakiyar da yawa cikin zongo ne. 16 model schools mun yi designs duka mun kare, mun gina across the 16 regions, first class Islamic model schools across the country, because education na is very, very important.
Rahoton Shamun Bako daga Ghana. A karon farko al'ummar Togo za su fita rumfunan zaɓe cikin watan Fabrairun shekarar mai kamawa don zaɓen 'yan majalisar dattijai, a wani yunkurin gwamnati na aiwatar da tanade-tanaden da ke ƙunshi a cikin kundin tsarin mulkin ƙasar da aka yi wa kwaskwarima. Hukumomin lafiya a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo jiya Alhamis sun bayyana shirin kasancewa cikin shirin ko ta kwana bayan ɓullar wata cuta mai tattare da sarƙaƙiya da ban mamaki da ta kashe mutane da dama cikin ƙasa da wata guda. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto.
Cutar mai alamu da mura, zazzaɓi, tari da ciwon kai, hakan ya kuma sa hukumin ƙasar bayyana ta a matsayin wani lamari da ba a taɓa ganin irinsa ba. An dai fara gano cutar a ƙarshen watan Oktoba, ya zuwa yanzu an takaita ne a yankin Panzi mai tazarar kilomita 700 kudu maso gabacin Kinshasa, babban birnin ƙasar. Ministan lafiya Samuel Roger Kamba ya shaida manema labarai a Kinshasa cewa suna cikin shirin kota kwana, sun ɗau mataki sanya ido akan wannan annoba. A cibiyoyin lafiya yanzu haka rahotanni na bayyana mutuwar mutane 27, a cewar babban jami'in gwamnati. Ya karasa da cewa an samu rahoton mutuwar wasu mutane 44 a cikin al'umma, amma wasu dalilai na iya haifar da waɗannan mace-mace. Hukumomin ƙasar sun bayyana cewa isa waɗannan wurare na da matuƙar wahala, banda haka ga ƙarancin kayan aiki da wasu tarin matsaloli daban. Sama da kashi 60 cikin 100 na mutanen yankin ke fama da matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki, musamman ƙananan yara, lamarin da ya sa ya kasance ɗaya daga cikin mafi girma a ƙasar, kamar yadda ministan ya tabbatar.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa a kan rikicin Siriya, inda a yanzu haka 'yan tawayen ƙasar suka samu nasarar ƙwace iko da garin Hama mai muhimmanci daga hannun dakarun gwamnati. Mayaƙan sun fara kaddamar da farmakin bazata kan sojin Siriya ne daga birnin Aleppo, kafin daga bisani faɗan ya faɗaɗa zuwa yankunan Idlib da Hama. Yayin jawabi kan halin da ake ciki a Siriya, sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana damuwa kan koma bayan da aka fuskanta game da yarjejeniyar zaman lafiyar ta kwantar da ƙazamar rikicin ƙasar na tsawon shekaru.
I emphasize the urgent need for immediate humanitarian access to all civilians in need.
Ina kira da babbar murya kan a ba da damar kai agaji ga fararen hular da suke buƙatar hakan.
All parties are obligated under international law to protect civilians.
Ina kuma tunatar da dukkanin ɓangarori masu rikici cewar dole su baiwa fararen hula kariya.
Now, this latest offensive was launched into government-controlled areas by Hayat Tahrir al-Sham, a group sanctioned by the Security Council, along with a broad range of other armed opposition groups.
Wannan farmaki kan yankunan da ke ƙarƙashin ikon gwamnati na Hayat Tahrir al-Sham ne, wanda ya haifar da sauyin da ya jefa dubun dubatar fararen hula cikin sabon haɗari bayan wanda dama suke ciki.
Tens of thousands of civilians are at risk in a region already on fire.
Koma baya ne mai girma aka fuskanta dangane da matakan da aka aiwatar na kulle yarjejeniyar tsagaita wuta a faɗin Siriya da kuma tattauna lalubo wa ƙasar mafita a siyasance, kamar yadda kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ya tsara.
We are seeing the bitter fruits of a chronic collective failure of previous de-escalation arrangements to produce a genuine nationwide ceasefire or a serious political process to implement Security Council resolutions.
Bayan shafe shekaru 14 cikin wannan tashin hankali, lokaci yayi da dukkanin ɓangarori za su yi aiki tare da jakada na Siriya don fito da karɓaɓɓen tsarin da zai kawo ƙarshen wannan ƙazamar rikici.
After 14 years of conflict, it is high time for all parties to engage seriously with Geir Pedersen, my special envoy for Syria.
Lokaci yayi na warware rikicin Siriya cikin ruwan sanyi.
It's time for serious dialogue.
Fassarar kalaman Antonio Guterres.
To kamar yadda aka saba kowace ranar Juma'a mukan kawo muku tattauna da babban editan jaridar Aminiya don jin manyan labaran da jaridar ke kunshe da su a wannan mako. Kuma ka misali ya tattauna da babban editan Malam Sagir Kano Sale, ga kuma tattaunawarsu.
To Malam Sagir, babban editan jarida Aminiya, za mu so kai mana ƙarin haske game da manyan labaran da jarida ke ɗauke da su a wannan makon.
A babban labarinmu ya mai da hankali ne akan cika shekara ɗaya da harin bom da jirgin soja ya kai ƙauyen Tudun Biri a jihar Kaduna, inda labarin ke da taken "Shekara guda da harin bom, an ƙi biyan mu diyya, in ji al'ummar Tudun Biri." To sannan sauran labaran da muke da su a babban shafin namu ko manyan labaran namu, akwai labari na musamman akan Masar Bauchi, wadda wato ta shahara da kuma abubuwa daban-daban da jama'a ke faɗa da kuma yadda suke sha'awarta. Taken labarin namu "Masar Bauchi, abinci na musamman a arewacin Najeriya." Sannan kuma akwai wato labari kan wasu fatake da suka tafi sayan wato dabbobi a jihar Borno da sojoji suka tsare su wata 6 bayan umarnin su kotuna a sake su, har yanzu ba a sake su ba. To mun yi labari dai a kai cewa sojoji sun ki sakin mazajenmu wata 6 bayan umarnin kotu, in ji iyalan waɗannan fatake. To sai ƙarin labaru da ba za a rasa ba, musamman duba da dambaruwar wato dokar haraji da ake ta fama da ita a Najeriya. Akwai labari shi ma da muka yi kan 'yan majalisar dattawan Arewa sun cimma matsaya akan dokar haraji. Sannan kuma sai bikin ranar shan fura ta duniya da za a yi a mako mai zuwa, da shi ma muna ɗauke da wannan labari a cikin jaridar tamu ta wannan karo. Sai kuma sauran labaru a ɓangarori daban-daban.
To bari mu je ga labaran ƙasashen ƙetare.
To a ɓangaren labaran ƙetare, kasancewar gobe za a fafata a zaɓen shugaban ƙasar Ghana, to mun yi rahoto na musamman akan 'yan takara, to manyan 'yan takarar da za su fafata a wannan zaɓe, abin da ya kamata a sani a game da su, tarihin su da gwagwarmayan su da kuma har yadda suka kawo ga wannan mataki na zaɓen shugaban ƙasar Ghana da za a gudanar a wannan karo.
To a ɓangaren al'ajabi fa?
Bangaren al'ajabi akwai labarin wasu da bayan shekaru 50 suka gano cewa tun lokacin da aka haife su aka yi wa iyayensu musanyensu a asibiti. To kaji ba su tashi gano hakan ba sai bayan shekara